Yazid, duk wanda yake mu'amala da Yazid, duk wanda yake wata alaƙa da Yazid, to bi iznillahi ta'ala ya san Honorable Yazid Dan Fulani ba maƙetaci ba ne, ba marowaci ba ne, bai da ƙyashi, bai da wulaƙanta ɗan adam da sauransu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على النبي الكريم، أما بعد. Mai magana Yasir Abdullahi Dalla Dalla Gusau, ciyaman na ƙungiyar alarammomi ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ciyaman na matasan alarammomin Najeriya, sa'annan coordinator na Honorable Yazid Dan Fulani Central Zone Movement.
A Honorable, ga ka zo a wannan gidan TV na Mai Biredi TV. Duk da cewa wannan ba shi bane karan farko da ake ganin ka a kafar mu ta Mai Biredi TV. Za mu so mu sani a yau, me ya kawo ka wannan kafa ta mu?
Na'am, kamar yadda ka yi mini tambaya, makasudin zuwa na wannan gidan TV na Mai Biredi TV, wato na zo in ƙara jajantawa tare da gaisuwar ta'aziyya ga ilahirin al'ummar jihar Zamfara, musamman jagoranmu na jam'iyyar APC a jihar Zamfara, mai girma Honorable Minister Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, da jam'iyyar APC ita kanta ƙarƙashin jagorancin Honorable Tukur Ɗan Fulani, da kuma wato ubangida jigo ga Honorable Marigayi Rufa'i Yubi, wato Honorable Yazid Dan Fulani, ɗan takarar sanata 2027 insha Allah. Ina amfani da wannan dama in isar da saƙo na jajantawa da ta'aziyya ga wannan bawan Allah da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rasuwa, wanda rasuwarsa ta girgiza ilahirin al'ummar wannan jiha, musamman mu matasa, wanda Rufa'i Yubi kowa ya sani ɗan gwagwarmaya ne. Sa'annan rayuwarsa a koda yaushe ya zai yi ya ga an taimaki al'umma, rayuwarsa a koda yaushe kwaɗi tashin shi ya zai yi ya ga nasarar Honorable Yazid Dan Fulani da jam'iyyar APC tare da mai gidanmu, jagoranmu, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Wato lokacin da na ji labarin rasuwar wannan bawan Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ya sani na girgiza, wato kusan in ce kasancewa iyaye na raye, alhamdulillahi. To wannan mutuwar tashi tana ɗaya daga cikin rashin da an kai wanda ya girgiza rayuwata, kasancewar shi matashi, kasancewar shi ɗan gwagwarmaya, kasancewar shi wanda a koda yaushe baka cewa yau ga abokin faɗan Rufa'i, wanda alhamdulillahi muna yi mai kyakkyawan fata da kyakkyawan zato. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sa rahama ta bisa, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa zuri'ar da ya bari Allah ya mata albarka. Sannan Honorable Yazid Dan Fulani, ina ƙara jinjina mashi sosai a bisa namijin ƙoƙarin da ya yi, wanda kusan in ce tun da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo muna jarabawa ta rasa gwamnati, so guda ya shigo wannan jihar lokacin da mai gidanmu, jagoranmu, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya shigo, lokacin da ya je mahaifarsa, an ka ta zuwa ana gaida shi, ana kai masa ziyara. To wannan lokacin ne, amma dai a ce cikin garin Gusau, Honorable Yazid cikin ikon Allah sai gashi sandiyar wannan mutuwa jiya an ka yi ta, amma yau ya shigo inda ya yi abun da ba a taɓa tsammani ba, Bayan ya jajanta, ya yi gaisuwar ta'aziyya, ya zubar da hawaye gaban jama'a na wannan babban rashi da ya yi. Haka cikin ikon Allah ya ba mahaifiyar Rufa'i da mahaifiyarsa da matar Rufa'i naira miliyan guda guda, ya ba su kujerun umra, ya ba da shinkafa su ita iyali ne buhu 4, iyaye ne buhu 3. Ya zo ga buhun gero, ga buhun masara, ga katon 15 na taliya, ita katon 8, iyaye katon 7, haka makaroni, haka wannan. Sa'an nan ga magi, ga man gyaɗa, sannan kuma ga ɗanɗan Rufa'i wanda ya je da shi domin ya zauna hannu ne ya ci gaba da bashi kulawa kamar yadda yake riƙe da ɗiyanai waɗanda ya haifa da kanshi.
A Honorable, akwai masu sukar shi mai gidanku Yazid Dan Fulani cewa a kusan wannan ihu ne bayan hari. Bai taimaki rayuwar Rufa'i ba sai bayan da Rufa'i ya rasu. A cikin gari mutane da na cewa haka nan, ya kai gani waɗannan kalamai?
To, wato alhamdulillahi, kusan duk waɗanda za su yi wannan magana, to sai in ce ba su san kowaye Honorable Yazid Dan Fulani ba. In kuma sun sani sun dai yi ga magana, to sai in ce ƙila hasada ce ko kuma yarfe ne da sauransu. Honorable Yazid Dan Fulani ba wai marigayi Rufa'i Yubi wanda duniya ta shaida Rufa'i Yubi ina kake to hudda Honorable Yazid, ina zaka hudda Honorable Yazid, ba wai shi ba, duk wanda a kusa ga Yazid, duk wanda yake mu'amala da Yazid, duk wanda yake wata alaƙa da Yazid, to bi iznillahi ta'ala ya san Honorable Yazid Dan Fulani ba maƙetaci ba ne, ba maruwaci ba ne, bai da ƙyashi, bai da wulaƙanta ɗan adam da sauransu. Honorable Yazid Dan Fulani, kusan in ce Allah maɗaukin sarki ya sani, kuma duk waɗanda a tare da marigayi Rufa'i Yubi sun sani. Rufa'i Yubi, Honorable Yazid shi ne wanda ya fara bashi mota a rayuwa ta duniya. Bai taɓa mallakar mota ba sai sanadiyar Honorable Yazid. Mota ɗai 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 har uku Honorable Yazid Dan Fulani ya bashi. Ya bashi EOD wanda da ƙarshe ya zo ya rabu da ita, Honorable Yazid ya bashi wata Jeep. Ya ga cewa kamar ta yi ƙarfi ne, tana kamar dai ba irin level ɗin hawa ta bace. Sannan Honorable again ya ƙara mashi 307. Kuma duk waɗanga motocin da ya bashi, waɗancan biyu inda ya sarrafar da su, Honorable Yazid bai ce mai ina kuɗin ba ko ya abin da sauransu yake. Wanda har yanzu da ya Allah maɗaukin sarki an shi rayuwa ta, yana da mota 307, Honorable Yazid ya bashi ita number one. Sannan Honorable Yazid Dan Fulani, alhamdulillahi, ya sai ma Rufa'i, marigayi Rufa'i, gida na tsara na matasa bakin gwargwado. Sannan Honorable Yazid Dan Fulani, lokacin da Allah ya haɗa su da Rufa'i, an ka dawo cikin gwamnatin Honorable Minister, tsohon gwamna Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, sai da Honorable Yazid Dan Fulani ya saman ma marigayi Rufa'i Yubi mukami na SSA bayan mukaman da ya raba ma yaransa a lokacin waccan gwamnati. Sa'an nan bayan an samu jarabawa ta faɗo gwamnati, Honorable Yazid Dan Fulani, har Rufa'i, marigayi Rufa'i, Allah ya mai wafati, Honorable Yazid Dan Fulani shi an riƙe da shi, shi a cin shi a shan shi an riƙe da shi. Don ina gaya maka, marigayi Rufa'i, ba wai shi ba, wa'anda ma ka tu'ammula da shi sanadiyya ta sun samu alkhairai sosai ga Yazid. Honorable Rufa'i, wai marigayi Rufa'i, shi ya kai da ya zo cikin al'umma ya zauna, zai iya kiran Honorable Yazid ya ce mashi, gani nan waje kaza wajen al'umma kaza, duk suna maka fata alkhairi, suna maka addu'a.
Haka Honorable Yazid zai tambaye shi ya ce mutum nawa ne, ya ce mai mutum 10 ne ko 15 ne ko kaza. Nan take Honorable Yazid zai turo ma Rufa'i kuɗi, ya ce duk a basu 10,000 10,000 ko 5,000 5,000 su sha ruwa. Sa'an nan Honorable Marigayi Rufa'i ya sha haɗa Honorable Yazid da jama'a daban-daban, Honorable Yazid ya musu alkhairi. Allah kaɗai ya san waɗanda an sai musu mashuna, wasu an ba su mashuna, gidaje, wasu an ba su motoci, wasu an samar musu sana'o'in yi, wasu an ba su jari, duk da sauransu. Sa'an nan Allah kaɗai ya san programs waɗanda Marigayi Rufa'i Yubi ya shirya, waɗanda Honorable Yazid ka turo mai kuɗi yana aiwatarwa daban-daban, ba su da ma adadi.
A Honorable, mutane wasu na yabon a shi Yazid da tallafa ma al'umma, musamman masu ɗan ƙaramin ƙarfi da kuma matasa. Da ƙarshe, wani kira za ka yi ga sauran 'yan siyasa masu tasowa da ma shi kansa na ya riƙe wannan ɗabi'a tashi domin a ci gaba da taimakon al'umma?
Wato kiran da zan yi ga 'yan siyasa uwayen gidaje shine, wato musamman masu tasowa, Honorable Yazid Dan Fulani ya bar wani legacy da za a ce yawancin 'yan siyasa za su ɗauki wannan system in, to Allah kaɗai ya san jama'arsu waɗanda za su ci gaba da jajircewa da kwaɗi tashi a kansu domin neman nasararsu. Na farko dai, 'yan siyasa uwayen gidaje su dinga taimakon waɗanda suke tare da su, kuma taimako wanda za a ce lallai cewa sun taimake su. Misali, taimako abin da ya ƙunshi ɓangaren muhalli, ko abin da ya ƙunshi ɓangaren jari, ko abin da ya ƙunshi ɓangaren makaranta, ko abin da ya ƙunshi ɓangaren wato ci gaban rayuwa, ko abun hawa haka. Na farko kenan. Sa'an nan na biyu, ko da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa kana tare da mutum, Allah ya anshi rayuwa ta, to ka yi mashi abun da za ka kyautata ma iyalinsa, wanda ko bayan bashi na a ce lallai wane ya kyautata ma iyalinsa. Yanzu misali, yau inga wallahi Honorable Yazid ya turo min kuɗi, ya ce sama ga 100,000. Wallahi ya ce duk bashin da aka biya Rufa'i, Marigayi Rufa'i, bayan duk abubuwan da ka san ya yi ma uwaye ne da iyali ne da sauransu, wanda yanzu haka ya ce zai cewa ɗaukar ɗawainiyar karatun iyalin Marigayi Rufa'i da kula da su. To yau inga wallahi ya turo min kuɗi, ya ce duk bashin da ake bin Marigayi Rufa'i a biya, wanda dama ko da Rufa'i ya rasu, tun kamin a ruhe shi, shi Honorable Yazid ya ce, ya kira ni, ya ce mini ya naɗa ni ciyaman mu bincika duk adadin mutanen da ke bin Rufa'i bashi. Ka je wani abu, mun ka je mun ka yi ƙwaƙwaran bincike da ni da wani wanda aka ce Mai Islam, da wani Prop ɗan gidan shi Honorable Yazid ne, da wani da dai sauransu, wani dai kwamiti da 'yan uwan shi Rufa'in tare da mahaifin shi. Mun ka gano adadin kuɗin nan. Cikin ikon Allah, yau inga sai ga ya turo ya ce aje duk a biya, kuma duk an je an biya. Yanzu ba wani insha Allah wanda za a ce gashi yana biyan Honorable Marigayi Rufa'i bashi. To kaga duk irin wannan yana da kyau 'yan siyasa uwayen gidaje su lura da wannan, don saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk shahi kan maraya to akwai sakayya, akwai bushara wadda Allah Maɗaukakin Sarki yayyama bawa wanda ya shahi kan maraya. Ba wai ka shahi kan shi haka ba, a'a, ka ji kan maraya, ka taimake shi, ka riƙa shi, ka yi mi, ka yi mi. To duk wayan abubuwan Honorable Yazid yana yin su. Sa'an nan Honorable Yazid, a bisa ga waɗannan abubuwan, tun kamin wannan rasuwat, wallahi shi yasa mun ka hito Mu matasa na wannan yanki na Zamfara Central mun ka ta kiraye-kiraye gare shi akan ya hito takarar sanata wannan yanki namu. Kuma mun ka ta kira ga su manyan mu akan su ba Honorable Yazid dama akan ya hito wannan takara, don saboda me? Wannan yanki namu na Zamfara Central mun rasa kyakkyawan jagoranci, wanda mu matasa, wanda mu al'ummar wannan yanki muke buƙatar irin wannan jagoranci a halin da ake ciki yanzu. To alhamdulillahi, wanda a halin da ake ciki yanzu, wallahi ba wai mutanenmu na APC ba, hatta da na sauran fatuttuka, Allah kaɗai ya san jam'iyyu, Allah kaɗai ya san waɗanda wallahi ko da yaushe suke kiran mu suna cewa su in Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana 2027 cikin ƙoshin lafiya, Honorable Yazid za su yi shi, ba wai party za su yi ba. Sannan za su yi Matawalle, ba wai party za su yi ba. Ka gane ko? Don haka muna godiya da wannan dama, kuma don Allah muna ƙara kira akan Honorable Yazid Dan Fulani ya karɓi wannan ƙorafi na al'ummar wannan yanki namu. Kuma sa'an nan muna kira ga jam'iyyar APC ta jihar Zamfara da jigajiganta, uwayen gidajenmu da jagororinmu akan cewa don girman Allah, don girman Allah, su yi ƙoƙari su ga cewa an tabbatar ma da Honorable Yazid Dan Fulani wannan kujera ta takarar sanata 2027, don saboda wallahi a halin da ake ciki yanzu, wanga iska mai kaɗawa, to bi iznillahi ta'ala duk yankin nan ba mai iya ja da Honorable Yazid Dan Fulani. Haka a bisa ga wannan, Honorable Yazid Dan Fulani muke ƙara kira da babban murya akan cewa ya anshi kiraye-kirayen al'ummar wannan yanki namu. Kuma insha Allahu bi iznillahi ta'ala, in Allah maɗaukin sarki ya so ya yadda, muna da kyakkyawan yaƙini akan cewa da yadda Allah, Honorable Yazid Dan Fulani, idan fatin APC ya bashi wannan dama, to wannan haƙa mu za ta cimma ruwa, domin Honorable Yazid Dan Fulani kowa yana maraba da shi. Sa'an nan kuma mutum ne matashi, dattijon matashi, wanda ya san girman dattijai, ya san mutuncin yara, ya kowa yana da kyakkyawar hulɗa da shi. Ga alkhairi da ya watsu, ga irin yadda yake raya jam'iyyar APC a jihar Zamfara, ba wannan yanki ba garin Gusau ba, a faɗin jihar Zamfara. Yau yan an aza marar lahiya shine, yan an aza neman taimako akan muhalli shine, akan matsalar abinci shine, akan matsalar karatu shine, komi an ka aza da sauransu. Da ƙarshe ina yi ma mai gidanmu, jagoranmu, Honorable Ministan Tsaro Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun Khadimul Qur'an, addu'a fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara ɗauka darajar shi, Allah ya tsare mashi ofis ɗinsa, Allah ya ƙara riƙe muna alaƙar su da shi da shugaban ƙasa Tinubu. Ubangiji Allah ya nuna muna an kai ƙarshen wannan tenuwa lafiya, kuma ya dawo muna da shi cikin ƙoshin lafiya, albarkacin ya hayya qayyum. Allah ka tsare muna alaƙa shi da shi da Honorable Yazid Dan Fulani, ya albarkaci wannan jiha ta mu, ya kawo mana zaman lafiya da aminci a Zamfara da Najeriya, duniyar musulunci baki ɗaya. Wassalamu alaikum rahmatullah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.